Dakatar da ni ba zai hana ni aiki a matsayina na sanata ba, in ji Sanata Natasha. Sanata mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Tsakiya, Natasha Akpoti-Uduaghan ta bayyana dakatar da ita daga Majalisar Dattawa a matsayin rashin adalci. A tuna cewa Majalisar Dattawa ta dakatar da Natasha saboda rashin ɗa'a biyo bayan wata zazzafar muhawara da ta yi da shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio hakan wajen zama a ranar 20 ga watan Fabrairu. Daga nan ne lamarin ya yi kamari har ta kai ga Natasha ta zargi Akpabio da neman yin lalata da ita. Daga nan aka kafa kwamitin ya yi bincike kan lamarin, inda kwamitin Majalisar Dattawa kan ladabtar da ɗa'a da ƙorafe-ƙorafen jama'a ya yi watsi da koken Natasha, har ma ya dakatar da ita tsawon watanni 6. Dakatar da aka yi min daga Majalisar Dattawan Najeriya ba bisa ƙa'ida ba ya karya ƙa'idojin adalci da gaskiya. Dakatarwar da aka yi min ba bisa ƙa'ida ba, ba za ta kore halacci na a matsayina na sanata a tarayyar Najeriya ba, kuma zan ci gaba da yin amfani da matsayina da aka zaɓa wajen yi wa jama'a hidima da ƙasata gwargwadon iyawata har zuwa shekarar 2027, in ji ita Sanata Natasha.